Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani.
Ai da gani, ina ganin sa na san kaga zazzaɓi, typhoid, malaria, Irin ciwon nan wujiga wujiga na cikin jiki duk yana damun yaran nan.
Zirga-zirga.
Kuma duk fa wannan abun ka gani ko na san ita ma tana jin me kake ji. To shi ma shi sa da ya ji haka ya ce gare ya zo ma a furta miki, saboda maganar gaskiya yana son ki da aure. Yana son da mace mai mutunci, mai hankali, mai aikin yi. Dan ya fita aikinsa, ita ma ta fita nata.
Eh, ka gane ni Allah, tun da muka zarewa muka shigo wannan gida. Gaba ɗaya dama mafarkin mu shine mu auri likita. Sai kuma zuciyar mu ya hadu da kai, wallahi muna son kai sai mu yi aure.
Ta zo daidai.
Ban gane ba. Na ji kana aure aure, eh, da waye ne da
Raya suna ne.
Ni ba da ni ba, ai ni gurgu ne dama na aure ki, ai ni da ke sai Allah tsananta rabu.
Wai da ni?
Yi mana.
Kai, ni kake cewa wannan zai auren?
Da shi.
Ni?
Ya.
Na rantse da Allah ka kiyaye ni. Na rantse da Allah kai kuma ni za ka aura.
Kin gane, wallahi Allah, Allah ba mu ba ne Allah. Wallahi ita ne, ita ne ta turo mu, ta tayo mu, ta kankaro mu, ta ce mu zo mu fada miki, muka ce ba za mu zo ba.
Kai!
Allah wallahi.
Haba, haba, haka muka
Kauce! In na ƙara ganin ka nan yana daddamfare.
Haka za mu yi da kai. Haka za mu yi da kai.
Kai kuma tsohon banza, tsohon alakwankwan. Daman kai munafiki ne, shi yasa Allah ya gurguntar da kai ka koma haka. Tsabar munafunci irin ka, za ka je ka kawo min wannan ko Hausa baya ji, dan ciki na.
Na san ai tun da kin ga an ce wai so tsuntsu ne ko inda ya ga dama nan yake sauka, kuma da yayyafi kogi kan cika da kaɗan kaɗan.
Wannan ƙaramin mari ne maka. Ni abin da ya kawo ni garin nan in ba wa marasa lafiya.
Ma ita hada-hada, kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Salamu alaikum.
A gidan hada-hada.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hada-hada, a
Bai wa Allah. Bai wa Allah.
Hada-hada.
Sallama nake yi, matsala nake muku kina da ita. Ina ‘yan matan zamani ko ba ɗa'a da tarbiyya. Ba a yi makarantar islamiyya ba. Allah kiyaye. Salamu alaikum.
Masu gargada a gidan A nan ne za ka ga injiniya.
Salamu alaikum. Yaya? Ina mai Ya gari?
A gidan hada.
Lafiya lau.